Bismillahirrahmanirrahim. Namiji tabarmar ƙashi kashi na 40.
Ana gobe zai dawo, Nadiya ta hana ta sakat. Duk da yana da cook ɗinsa famanan da yake masa girke-girke tare da tanar masa dukkan abin da yake so. Ƙwararren cook da ya ƙware wajen sarrafa nau'ikan abinci. Cook ɗin da ake biya da kuɗaɗe masu nauyi samfurin albashin wani ma'aikacin na wata guda. Amma duk da haka Nadiya sai da ta shirya nata dafa-dafa. Ya Moha, ya jima bai ci abinci na ba, zan bashi mamaki wannan karan, zai ji canjin taste. Yadda Nadiya ke ta sanya ta abubuwa tana zuƙewa ya sa a wannan gabar dan kada ta ji babu daɗi ta karɓar gamar yin fried rice. Sai dai kuma a daddafa ta gama. Ta haɗa kayan buƙata ta ajiye saboda wani ciwon kai da ya saukar mata lokaci guda. Sauƙin abin ta ji suna maganar evening flight ne. Sai ta sa a ranta zuwa goben za ta warware insha Allah. Ba wanda ta gaya wa cikinsu don kada su sanya damuwarsa a kanta. Ta kawo walwala da farin cikin da suke ciki na ƙaso. Sai ta wuce ɗaki kawai ta kwanta abinta. Washe gari ta kammala komai a kan lokaci. Duk da lokacin tana dannewa ne kawai, amma bata dawo daidai ba. Tana gamawa ko wanka bata iya ba, ta koma gado ta naɗe tana sauke numfashi. Sauƙin abin ɗaya tana fashin sallah. A haka bacci ya nasarar ɗaukar ta. Da zumuɗinta Fadila da ta gama shirin ta tsaf ta shigo ɗakin. Tana tsammanin ganin Sara ta shirya. Sai ta same ta kwance tana bacci, zuciyarta a karye, fuska a jagale ta koma falon. Ta gama shiryawa? Nadiya ta tambayi Fadilan tana ƙoƙarin cire wayarta daga caji. Sista Nadiya, bacci ma fa anti ɗin take yi. Ba na tunanin lafiya ƙalau take gaskiya. Kamar na fahimci ba ta da lafiya. Baba Ramatu ta faɗa fuskarta tana nuna alhini. Take damuwa ta bayyana saman fuskarsu gaba ɗaya. Rabu da ita Fadila, muje. Me bi ma jiyan bata samu isasshen bacci ba. Na fuskanci kamar tana da zurfin ciki. Alamu sun nuna hakan. Baba Ramatu ta maida wa Nadiya amsa, sai suka fice. Baba Ramatu na raka su da addu'a. Har sai da suka ƙarasa ficewa ta ɗauke idanunta tana girgiza kai. Sai wasu ƙwalla masu ɗumi suka biyo kuncinta. Ta saka gefen yalwataccen mayafin jikinta ta goge, sannan ta ci gaba da abin da take yi cikin falon. Cikin tarin nutsuwa da kamewa da kuma kwarjinin nan nashi yake saukowa daga cikin jirgi tare da jerin matafiya da suke jerin first class. Ba abin da zaka fara hangowa sai kyakkyawar farar fatar sa ɗin nan mai sirkin jaja-jaja, wadda bata cika wani fari mai yawa sosai ba saboda sirkin jaɗin da take da shi. Sanye yake da button up shirt mai dogon hannu cream color da ke da maɓallai gun metal color. Hakanan slim fit trouser ɗin jikinsa mai sulɓi ya kasance kalar button ɗin rigar tasa. Wasu lafiyayyun loafers ne a ƙafarsa kalar trouser ɗin jikinsa. Hannunsa ɗaure da tsadajjen agogon Rolex da ya fito sosai sakamakon tattara hannun rigar da ya yi. Kaɗan ya rage ya kai gwiwar hannunsa. Kwantacciyar sumarsa da ta sha gyara take a kwance lif cikin wani tsari da gyara mai ɗaukan hankali, sai glowing take yi. Hakanan eyeglasses ɗin da ya yi amfani da shi ya sake fidda kyawawan ƙwayoyin idanunsa da ke da wani irin hasken jan hankali da kuma kwarjini mai yawa. Ko sau ɗaya bata ɗaga ƙafa ba wajen sauke ta ƙafar a duk inda ya ajiye tasa. Tana yi tana shakar ƙamshin lallausan turaren sai dai zama abu na farko da ya fara jan hankalinta game da shi. Duk bayan wucewar kowace daƙiƙa sai ta ji kamar zuciyarta za ta narke a kansa. Tsawon awannin da suka ɗauka kaɗai a jirgin a tare tana jin kamar za ta zauce a kansa. Duk da cewa ko kalmar zo bata haɗa su ba. Hasali ma ba ta zaton ya ganta. Tana yawan ganin sa a shafukan Minal Yaƙub Aji. Amma bata san cewa hotuna rage masa kyau da kwarjini suke ba sai yanzu da ta gan shi physically. "Hi, Mr. Man," ta faɗi tana ɗan ƙara sauri don ta cin masa. Ganin bai kusan tana biye da shi ba. Wani faɗuwa gaban ta yi lokacin da ya wayo ya zube mata idanun nan nasa da ke da wani irin kwarjini da maganaɗisu. "How can I help you?" Kalmar sai ta yi mata nauyi, ta ji kuma ta muzanta. Abin da ya sa ta ɗan diriri ce kaɗan kenan ta yi gyaran murya sanda yake juyawa zai ci gaba da tafiya ganin ba ta da abin cewa. Kamar na san fuskar nan taka, idan ba damuwa, may I get your phone number? Wani irin haushi da takaici ne ya kama shi. Ya tsaya cak har ta cin masa ya waiwayo yana dubanta. "What amount do you need?" Hannayenta ta harɗe a ƙirjinta. Tana ɗan ware idanunta kaɗan a kan fuskarsa. Cikin zuciyarta tana jin wannan ɗin dama ce mai kyau a gare ta, don haka ta saki murmushi kaɗan. 500,000 to 1 million. Waiwayawa yana duban Jibril, hannunsa ɗaya aljihun trouser ɗinsa. A bata, ya dawo da dubansa gare ta. Wannan ya zama shine lokaci na farko kuma na ƙarshe da zaki yarda magana ta sake haɗa mu. Daga haka ya kewaye ta ya gaba cikin ƙasaitaccen takun nan nasa. Ransa yana sake ɓaci, zuciyarsa na motsuwa. Yana jin tsanar mata da halinsu gaba ɗaya. Ya gama yarda kuɗi yana gaba da komai a wajensu, kuma tabbas za su iya aikata komai akan kuɗi.
Ya ja tsaki har bai san adadi ba, zuciyarsa na sake kuntata a duk inda ya gifta ya tsinci idanuwansa na bin su da kallo. Zuciyarsa na sake kuntata a duk inda ya gifta ya tsinci idanuwansu suna bin sa da kallo. Duk da ba wai kallon nasu yake yi ba, amma yana ji a jikinsa. Kyakkyawar fuskan yarinyar na dawo masa. Ya tsani mace mai kyau haɗari ce. Ya yadda da wannan. Ya sake jaddada maganar can ƙasan zuciyarsa. Tun daga nesa da ya hangi Angel ɗinsa ɓacin ran ya fara narkewa. Sai dai wannan muskilar fuskar tasa na nan a haɗe. Murmushi bai gubce mata ba sai da ya hugging Fadila. Wani sanyi da nutsuwar ruhi na saukar masa, hancin sai ya zuƙi daddaɗan turaren Sahar da take amfani da shi. Kamshin ya cika masa zuciyarsa da kwanyarsa gaba ɗaya. Zamewa ta yi sannan ta duka har ƙasa tana gaida shi tare da yi masa maraba da zuwa. Sosai murmushi ya wadaci fuskarsa, ya sa hannu ya kamo ta yana amsawa da lallausar muryarsa da ke nuna zallar ƙaunar ɗiyar tasa. Waye ya koya miki Angel? Murmushi ta saki. Auntie N. She taught me her a lot. She taught her a lot. Nadiya da ke tsaye tana duban su ta ƙara masa haske, ita kanta tana jin alfahari da Sahar ɗin. Miƙewa yayi tsaye yana kallon Nadiya. Fuskar sa ɗan haɗe sai ta langaɓa kai tana duban sa. Abin da ya sa ya zare hannunsa daga aljihun wandonsa ya miƙa mata. Dariya ta kubce mata ita ma ta bashi suka yi musabaha. She's very proud with him. Ta yarda yayanta maskili ne na ƙarshe. Yana da wuyar sha'ani wasu lokutan, musamman idan kai masa bahaguwar fahimta. Amma kuma mutum ne mai tsananin kula da damuwa da dukkan abin da yake alhakin hakan yana rataye a kansa. A yanzu ta san fushi yake son ya ƙara nuna mata, amma kuma ta karya lagonsa. Haka suka jera su uku, sun sanya shi a tsakiya. Yana riƙe da hannun kowa a cikinsu sun baibaye shi da surutu. Duk da rashin son magana da hayaniya irin nasa, amma yana ƙoƙarin bawa kowa hankalinsa. Har suka isa inda motocinsa suke jiransa. Ɗaya daga cikinsu BMW sabuwa ƙirar shekarar. Jason ya buɗe masa suka shiga ya maida murfin ya rufe. Har yanzu hannunsa na cikin na Fadila yana mamakin yadda ta yi kumari. Ta ciko sosai, ta murje, ta ƙara haske. Gashinta ya ƙara kyau da tsawo, komai nata ya canza sosai. Abba, Abi, baka tambayi Aunty N ba, ba ta jin daɗi tana bacci ma muka fito. Sister Nadia ta ce a ƙyale ta wai. Sai ta karyar da kanta gefe bayan ta gama bashi labarin. Kanta da tun jiya Sahar ta gyare shi tsaf ya shafa. That's right. Ku bar ta ta huta. She will be okay insha Allah. Sai ta makale shi da kyau tana murmushin jin daɗi. Ya kamata a yi doubling salary ɗinta ko? Ya maganar yana duban fuskokinsu. Murmushi Nadiya ta yi tana gyaɗa kai. Ya, salary ɗin da har yau ba a taɓa karɓarsa ba? Like how? Ya mata kaɗan ne? Kai Nadiya ta girgiza. Ba na tunanin haka. Tunda Momi ƙarama ma kafin ta yi tafiya last week na ji tana tambayar ta tana buƙatar ƙari ne da ta ƙi karɓar salary ɗinta. Amsar dai kawai no. Ta ce. Ta ce ba ta buƙata ne a yanzu. Ta fi sha'awar kula da Fadila kyauta. Wannan ya ƙara min ƙaunarta da ganin girmanta sosai yaya. Ta ƙara shi maganar tana kallon fuskarsa. Shiru yayi yana juya maganar Nadiya a ransa. Zuciyarsa sai ya ji sam bata aminta da tsarin ba. She must collect her salary. 'Cause ban ga mahallin kulawa da ita a kyauta ba. We can afford all her needs. Ba abin da muka mallaka. Da abin da muka mallaka. Ba sai an yi mana aiki kyauta ba. Dan murmushi kaɗan Nadiya ta yi, ta karanci har yanzu akwai wannan zafin cikin ransa bai gushe ba. Kyautatawa ce fa yaya. Wayoyowa ya kalle ta. Kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa ya mai da hankalinsa ga hanya. Cikin ransa da zuciyarsa ya soke tsammani ko ganin kyautatawa daga dukkan wata mace muddin ba waɗannan jinin nasa ba guda biyu. Kamar kowane lokaci idan ya dawo tafiya irin haka, yakan ɗauki wasu mintuna a farfajiyar gidan saboda dukkan ma'aikatan gidan masu maraba da dawowa. Ya bincika wasu abubuwa ya tabbatar komai haƙƙinsa ne ya san su sannan ya wuce ciki. Nadiya, Jibril da Fadila na biye da shi. Jibril ya ajiye duk wani abu da ya dangance shi. Ya sallami Jibril ɗin don shi ma ya je gida ya huta. Su Ilyas za su kasance da shi. Nadiya ma sai ta wuce sashen su don ta kammala masa komai don ya ce abinci zai fara ci. Yau kam ta ce nasa zai ci. Ta ce wa Jakon yau duk abin da ya shirya wa ogan nasa sai dai ya yi haƙuri. Yana dariya kasancewarsa mai sauƙin kai kuma ya san barkwancin Nadiya, ya ce babu komai. Amma madam, ya za a yi da abincin? Ka je da shi ku ci kai da su Jason kafin su wuce. Cikin farin ciki ya dinga juye musu abincin yana fita da su. Duk da cewa dukkan wanda ke aiki a ƙarƙashin gidan ya fi ƙarfin ci da sha da kuma sutura masu kyau. Taufik yana daga falo ɗinsa yana jin su bai ce komai ba, amma kuma zai ga wace rigima ce ta sanya Nadiya bayar da kyautar abincinsa bayan yunwar da yake ji. Kuma ta san baya son missing abincin Jacob ɗin, ya yarda da shi da girkinsa. Expert ne sosai ta wannan fannin, shi yasa salary ɗinsa yake na daban. Sai da ya sallami Fadila da wasu daga cikin tsarabar ta dole saboda yadda ta matsa masa, ta bashi guri ya samu ya shiga bedroom ɗinsa ya watsa ruwa kafin ya zauna cin abincin. Kowa ta ƙi kulawa a gidan da tarin kayan wasanta da bata gajiya da tara shirgin su.
Ta wuce kai tsaye ɗakin Sahar. A nutse ta mai da murfin ƙofar ta rufe, ta ƙarasa gefen gadon ta ajiye kayan tana kiran sunanta. Ganin bata motsa ba sai ta haye saman gadon tana janye duvet ɗin da ta duƙunƙune a ciki. "Aunty N, Avi is back. Kin ga abin da ya siya min, ya ce sai ya huta zai ɗauko min sauran." Wata miƙa ce tana jin dukkan jikinta yana mata ciwo. Dole ta yaya bargon ta miƙe ta zauna tana karɓar kayan wasa. Kusan dukka ba su yi mata ba, saboda yanayin lafiyar Fadila da take kiyayewa. Ta zaɓe wanda ba su yi ba a ciki ta ce mata, "Wannan ki rage su, ki ajiye su bayan za ki amfani da su ba. Sai kin ƙara samun lafiya da kyau, soon insha Allah." Kayan ta bi da kallo, da alama tana son kayanta. To amma tana bin maganar Sahar ƙwarai, duk yadda ta ce mata ta yi abu ko ta bari to fa za ta bi ne. Dole ta miƙe suka wuce ɗakin Fadila. Ta taya ta jera na jerawa sannan ta dawo ɗakinta ta sauya fat ɗinta, ta ɗaura alwala yadda za ta ji daɗin jikinta ta fito falo ɗinsu. Da Baba Ramatu da Nadiya duka suna kicin suna kashaniyar haɗa komai yadda zai dace da tsarinsa. A can ta tadda su. "Yauwa Aunty N, yanzu nake shirin shiga na ga jikin naki." "Kar ki damu, alhamdulillah na ji sauƙi," ta faɗa tana karɓar shirya abincin. Nadiya ta koma baya tana kallon ta. Har ta kammala shirya komai tsaf cikin burgewa Nadiyan ta kasa shiru. "Wow, masha Allah. Aunty N, anya ba catering kika yi ba?" Murmushi ya ƙwace saman fuskarta da ta ɗan canza kaɗan saboda baccin da ta yi. "Aikin mama ne da Aunty Farhin. Nice name," Nadiya ta faɗa tana murmushi. Zuciyarta kuma na mata kokanto akan Sahar. Ko ta wani ɓangare a waye take matuƙa, kuma ta iya komai fiye da yadda ita ɗin za ta yi. Ta zarta abubuwa da yawa, bata ga wata alama ta buƙatar yin aikin nanny sam a tattare da ita ba. Komai nata na nuna wayewarta da zurfin iliminta. To amma she's very kind. Suna jin daɗin zama da ita dukkansu, sai suke jin kamar wani gibi ne da ke cikin rayuwarsu ana cike musu shi da ita. She's nice person. She's nice person. Ba ta son ta yi mata wata tambaya da za ta ɓata mata rai ko ta yi silar da za ta tafi ta bar su. Ba yadda Nadiya bata juya ba akan ta zo su je su gaisa da Abi ɗin ko da ba za ta zauna cikin su su ci abincin ba ta girgiza kai. "Saurin me kike yi, Sister Nadiya? Muna fa gida ɗaya, kuma yau ya dawo shi ma yana buƙatar ya samu isasshen lokaci da ku za mu gaisa ne." Da haka ta doje ta zaman ta kicin tare da Baba Ramatu da ke shirye-shiryen yi musu tuwo yau. Hakan ya yi wa Sahar daɗi dan ita kanta ta yi missing ɗinsa kwana 2. "Yadda kike maƙale wannan baƙin abin, ban zaci kina iya cin tuwo ba ai." Baba Ramatu ta tsokane ta sanda take kunna gas tana ɗora ruwan tuwon a tukunya. Janye kofi ɗin ta daga bakinta tana murmushi. "Ina ci sosai baba. Tuwo abinci ne mai sirri ai a cikinsa." "Tabbas, amma mutan gidan nan ba su sani ba. Zuwan ke sa Fadila ta fara ci. Amma idan na yi sai dai na ci abina ne kaɗai. Ya kamata ki rage shan wannan baƙin abin ko za ki yi kumari." Murmushi ta sake yi. "Na iya kalolin ci baba, amma na fi jin daɗin wannan ɗin kamar wata jarrabawa." Baki ta taɓe tana murmushi. "Jarrabawar nema da ke da baban Fadila ban san wanda ya fi wani ba." A wannan gaɓar bata ce komai ba, sai ta ci gaba da sipping kofi ɗin har ta kammala. Ta kama Baba Ramatu wani aikin daga bisani da Zuwaira ta shigo sai ta sakar musu, ta ɗauki wayarta ta hau dannawa. Karo na uku Nadiya ta iso masa da kofi ɗin cikin wasu ƙawatattun kofuna da butar sa a tsakiya masu ruwan gold. Bakin ta ɗauke da addu'ar Allah ya sa wannan ya zama na ƙarshe. Sai da ya ɓalla mata harara sannan ya ɗauki ƙaramin kwaf ɗin butar ya kai bakinsa. Kurɓa ya haɗiye sannan ya ɗago dubansa yana kallon ta bayan ya ɗora kwaf ɗin saman tray ɗin. "The taste is still not good. Let me ask you." Ya faɗa yana ritsa ta da idanunsa. Da gwara ya sa bulala ya zane ta akan irin wannan kallon nasa. "Dan kin je karatu sai kika daina girki ga ki 'yar gata? Wani mutum zaki je wa haka kuma ki ce sunan ki mace?" Ƙwalla ce ta cika mata ido. Shi fa ya Taufik damuwar ta da shi kenan. Akan tsafta da girki yanzun nan za a ji kanku da shi. Sannan bai ma tsaya ya ga abin ta daddaba masa ba da jarabar shan kofi ɗinsa ya motsa masa. Ya ce shi zai fara sha. Ita san ba ruwanta da wani kofi bai dame ta ba. Shi yasa ma bata damu da iya haɗa shi yadda ya kamata ba. "I'm sorry ya. Ni fa kofi ka san I'm not a big fan of it." Ka sake wurga mata harara yayi. "Come on, come and serve me." Yayi furucin yana duban siririyar wayarsa da yake son mai da network ɗin ƙasar nan. Sai da ta gama serving na sannan ta miƙe da sauri. "Ina zuwa yaya." Ya san ya ɗan bita da kallo. Bai ce komai bai ci gaba da danna wayar ta sai yana jiran Jacob ya zo ya haɗa masa kofi ɗin har ta fice. Da kaɗan kaɗan ƙamshin shinkafar yake shigan masa hanci. Wani irin aroma da ya san ba na Najeriya ba ne. Tun bai yi niyyar kallon abincin ba har ya mai da dubansa kai. Kallon farko girkin ya ja hankalinsa. Sai ya mai da dubansa ga wayar ya ɗan ƙara hanzarin don ya kammala abin da yake yi ɗin. Ya taɓa abincin ya ji ko ya dace da taste ɗinsa. Da sallama cikin hanzari ta isa kicin ɗin. "Madam Kofi, zan samu kofi?" Ta tambayi Sahar da ke goga kuɓewa a grinder. "Yau kuma sister, lafiya?"
Me zan yi da wannan baƙin abin naku? Ta faɗi tana dariya cikin salon tsokana. Ya Muha ne zai sha. Ehen, kin ji ko? Yanzu na gama zancen. Ita ma yanzu ta gama sha, Allah dai ya taƙaita muku. Cewar Baba Ramatu. Nadiya ta taya ta da amin dai baba. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce musu komai ba. Ta matsa gaban mini coffee maker ɗin ta juye mata sauran da ta haɗa a wani madaidaicin vacuum tumbler mai riƙe zafi ta miƙa mata. Yawwa, thank you, Aunty N. Na san zai yi daɗi duk da ban san daɗinsa ba, amma ƙanshin was so perfect. Cikin jin daɗi ta juya ta fice. Yana gama aikin da zai yi ɗin Jacob na isowa da kofi ɗin. Ya rusuna cikin girmamawa ya ajiye masa. Thank you, ya ce da Jacob, wanda sosai yake jin nauyinsa idan ya gode masa bayan ya masa hidima. Shi a ganinsa shi ya cancanta ya yi ta gode masa har ƙarshen rayuwarsa. Sai Jacob ɗin ya juya yana barin wajen bayan ya gyara wa Fadila kujerarta, wadda ta ba da hankalinta 100% akan game ɗin da take yi a sabuwar game ɗin da ya haɗo mata a kayanta. Ajiye ki ci abinci Angel, ya faɗi yana ƙoƙarin buɗe kofi ɗin. Da Aunty N yanzu nake ci Abi, kuma ma na ƙoshi, ta bani abinci sosai kafin mu tafi airport. Idon sai limshe yana ƙara jin daɗin yadda alamu ke nuna irin tsantsar kulawar da take samu. Ya sake yin ƙurawa zai buɗe Nadiya ta iso. Kai tsaye ta ɗora tumbler ɗin saman tebul ɗin tana murmushi. Here's your coffee, yaya. Duban kyakkyawan tumbler ɗin yayi sannan ya mai da kallonsa ga fuskarta. Daga ina? Ka sha ka ji yaya. I assure you zaka ji daɗinsa sosai. Thanks, ajiye nan. Sai mai da hankalinsa yana buɗe wanda Jacob ya kawo masa. Ganin hakan ya sanya cikin sauri ta buɗe masa nata, wanda ta riga shi buɗewar. Take tururinsa da ƙamshinsa suka cika wajen. Ƙamshin da ya ja hankalinsa ya kuma binne na Jacob har baka iya jin scent ɗin nasa. Tura masa gabansa tai tana cewa, hakan nan ya sa hannu ya ɗauka ya kai bakinsa ya sipping. San bai san yana lumshe idanu ba, bai san ma sosai yake sha ba har sai da ya ga tumbler ɗin ya ji ba komai, sai ya ji yayi saurin ƙarewa. Nadiya na gefe cikin jin daɗin yadda ya shanye ɗin tas ba tare da yayi ƙorafi ba, sai kawai ta tura masa plate ɗin abincin. Wannan karan bai yi musu ba, ya ɗauki spoon ɗin ya fara ci. Tun da ya fara ci ɗin bai ce komai ba, cikinsa kawai yake kaiwa. Wani daɗi da garɗin abincin yana ratsa kunnensa da kyau. Zai iya cewa ya manta rabon da ya ɗora harshensa abinci mai ɗanɗano irin wannan, cike da ƙamshin ganyayyaki da spices masu ƙara lafiya da ƙamsasa abinci. It is delicious ko Abi? Fadila da ke leƙon idonsa ta faɗa, kai ya gyaɗa kawai. Aunty N ce ta dafa, ta iya abinci sosai. Dakatawa yayi da cin abincin ya maida dubansa ga Nadiya. How a nanny turn a cook? How a nanny turn to a cook? Cikin ƙoƙarin daidaita kanta ta masa gamsasshen bayani ganin ya haɗe rai Nadiya ta ce, ta fi kowa iya girki a gidan nan. Ka tambayi Fadila, kofi nan ma ita ta haɗa shi. Ransa ya ɗan ɓaci kaɗan saboda ba a kowane hannu yake son ya ci abinci ba. Amma, you know my rules? I'm sorry yaya. Ta fi mu tsafta da komai da komai. Allah I swear. Shiru ya ɗanyi sai ya tura abincin ya ɓalle goron ruwa ya zuba a kwaf ya fara sha. Ranar har dare suna tare, har sai da Sahar ta kira Nadiya a waya Fadila ta zo ta yi mata shirin bacci. Ki zo ku gaisa sai ki ɗauke ta please, Aunty N. Sorry Nadiya, ina uzuri ne ta nan haka, ki daure ki kawo min ita. Okay, ta amsa mata tana kashe wayar. Ba su jima ba suka shigo, Fadila rungume da tarin ledojin tarkacenta na ciye-ciye da wasa. Ɗaya hannun nata wata ledar ce wadda ta tuburewa Abi ɗin nata sai da ya bawa Aunty N ɗin ta kyautar doguwar riga. Sai wani designer ɗin turare wanda zahirin gaskiya nashi ne na ƙashin kansa da yake amfani da shi wasu lokutan. Ya siyo su don ya ajiye Fadila ta sanya rigima. To be honest, bai san sharing personal abubuwansa da mutane, amma Fadila ta ɗaukar ma Aunty N ɗinta. Sai da ta gama shirin ta tsab ta gudu gurin Abi ɗin nata ta ce yau a can za ta kwana. Ta dawo ta gama shirin nata baccin sannan ta zazzage ledar. Komai na ciki ya ɗauki hankalinta sosai da sosai, daga turaren har doguwar rigar. Kana kallon su kasan na musamman ne. Ta yi murmushi tana sake jin ƙaunar Fadilan da yadda ita ma take santa. Ta yi wa kayan guri ta kwanta. Kamar kowace safiya bayan alfijir ya gama ketowa, ya yi duka azkar ɗinsa da addu'o'insa, gym ya shiga, wanda a nan hantsi ke riskarsa. Wuri ne da ke cike da dukkan ƙarafuna da nau'ikan kayayyakin motsa jiki. Wajen yana da girma sosai kuma an masa tsari mai kyau. Kamar ba cikin gidan aka yi shi ba, kai ka ce ɗaya daga cikin irin guraren motsa jiki na alfarma da aka gina ne domin neman kuɗi. Farare ƙal ɗin sportwear ne a jikinsa na kamfanin Lululemon Athletica da suka fidda ƙirar jikinsa ƙwarai. Shafaffen cikinsa da ke da wani irin tattaran muscles, galalin ƙafafunsa da ke ɗauke da gargasa a tsaye suke kyam, su ma da alama naman gurin ya saba da zallar gudu da motsa jiki. Dantsansa da hannun rigar ya kama shi tsamshi ma ya haɗa zufa sosai, amma hakan bai sanya ya rage gudun treadmill machine ɗin ba. Sai da ya gama iya lokutan da ya saba yi sannan ya tsaida treadmill ɗin, yana furzar da iska daga bakinsa. Yana ɗan fidda numfashi mai sauri ya sauko, ya ɗauki wata bottle ɗinsa ya buɗe ya kafa kai yana shan ruwa. Sai da ya kusan shanye shi ya ajiye bottle ɗin, ya zari ƙaramin towel ɗin da ke ajiye musamman a guri daban yana goge zufar.
Ba abin da bakinsa da zuciyarsa ke marari irin ɗanɗanon kofi ɗin jiya. Duk yadda yake so ya kau da kai, yanzu haƙurinsa ya tike. A yadda ya gama motsa jikin nan, shi kaɗai jikinsa yake buƙata. Sai ya tsugunna ya sassauta ɗaurin takalmin ƙafarsa, ya ajiye towel ɗin ya fita daga gym room ɗin. To fa, mai sauraro, ka ji wata sabuwa. Na ce ka ji wata sabuwa. To, a karon farko dai Taufik ya faɗa soyayya da kofi ɗin Sahar. To ko yaya za ta kasance? Gashi har yanzu ba su haɗu ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don jin ci gaban wannan labari. Sautin Hikima ke cewa ku huta lafiya.